أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana al'ummar wannan gari da wannan ƙaramar hukuma ta Tsafe, na zaɓi in tura ta'aziyya ta ga mutanen wannan gari mai albarka ta wannan kafa mai albarka na rashe-rashe da muka samu na wayansu muhimman mutane wayanda suke tare da mu a wannan duniya, amma yau Allah ya samu waye gari ba ma tare da su, sun koma ga mahaliccinsu. Na ɗaya akwai abokina na kusa da ni kuma shaƙiƙi na amini, wanda aka fi sani da Alhaji Bashar Mai Waya, Bashar Umar Mai Waya Tsafe. Na biyu akwai uba kuma malami, ɗaya daga cikin wayanda suka yi fafutuka wajen sanar da mu Allah kuma suka tarbiyyantar da mu bisa sunna. Na biyu, na ukun su akwai Alhaji Sale, wanda kaka ne a gurinmu, shi ma Alhaji Sale ɗan haya Allah ya karɓe shi. Ta huɗu akwai wadda uwa ce a gurinmu, mata ɗaya daga cikin dattawan wannan gari namu, Hajiya Umma, matar Alhaji Sanda Adamu Tsafe, da sauran wayanda suka rasa rayukansu. Muna fata Allah ya masu rahma, Allah ya ji kansu, Allah ya sa wannan wahala ita ce ƙarshen wahalhalu da suka yi a rayuwarsu. Da wannan kuma nake ƙara yin addu'a Allah ya ba wa malamina, ɗaya daga cikin malumanmu na sunna da ke Tsafe, wato Malam Abubakar Muhammad Yan Kuzo, na rashin lafiyar da yake fama da ita. Yau jikin shi an tabbatar mun da cewa ya samu sauƙi, amma da wannan nake ƙara yin addu'a Allah ya ba wa malam lafiya. Haka kuma ina yi wa al'ummar wannan gari ta'aziyya da jaje na abubuwan da yake ta faruwa na ɗauke-ɗauke na mutane. Ka ji yau an ɗauka, wannan ya dawo, gobe an ɗauka. Mu sani cewa insha Allahu wannan abubuwan da suke faruwa suna faruwa ne akan jarabawa. Muna fatar Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya kawo mana arziki mai ɗorewa. Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa. Sannan kuma ina son al'ummata su ɗauki wannan a matsayin ta'aziyya, kasancewar bani kusa, na samu dama ta yin tafiye-tafiye wajen fafutuka ta neman abinci da kuma zirga-zirga ta yau da kullum. Kasancewar bani kusa, ina fatan al'ummata za su ɗauki wannan a matsayin ta'aziyya ta insha Allahu. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe masu, marasa lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naku Muhammad Aminu Lawal Tsafe.